بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke gabatar da karatun fikihu don fahimtar addini da gyaran ibadarmu, wadda a yau muke 13 ne ga watan Al-Muharram na shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 7 ne ko ga watan 8 ne ko 8 ga watan 7 na shekara ta 2025 miladiya. To a gabar karatunmu muna nan a ɓangaren sujjada ta rafkanuwa in aka samu matsala a sallah, wadda karatunmu na ƙarshe mun yi magana akan wato yanayi da yake jawowa ita wannan sujjada ta auku. Har ma a ƙarshen bayanin muka ce abubuwa ne guda biyu suke jawowa. Abu na farko shine a rage wani abu a cikin sallah bisa mantuwa. Abu na biyu shine a ƙara wani abu a sallah bisa mantuwa nan ma. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne. To sai aka haifar da ko kuma aka samar da wasu matsaloli guda biyar a ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda biyu. To shi ne za mu fara daga na ɗaya. Malam ya ce mas'alatul ula, mas'ala ta farko shi ne matsala ta farko kenan. Yadda za a gyara lamarin shi ne idza taraka rukunan min arkani salati sahawan. Idan mutum ya manta rukuni daga cikin rukunan sallah bisa mantuwa, abin da ake nufi da rukuni shine duk abin da yake farilla ne, kamar irin takbiratul ihram, kabbarar harama ta farko ka manta ta, ko ka manta karatun Fatiha, ko ruku'u, ko sujada, to su ne rukuni. Wa amkanahu al-ityanu bihi, sannan kuma mutum yana da damar zai iya kawo wannan rukunin da ya manta a sallah. Sai malam ya ce fa'ata bihi fi'ilan, sai ya aikata shi a aikace. Falyasjudu lis-sahwi sajadataini ba'da salami aw qablahu ala ma taqaddama bayanihi. Yace saboda haka idan yayi kuma sai ya sujjada ta rafkanuwa sujjada guda biyu, ko qabali ko ba'adi, kamar yadda bayani ya gabata cewa idan mutum ya rikice ya rasa me zai yi, sai ya ɗauki ɗaya wacce ta fi kwanta masa a rai sai ya yi. Shi ne malam ya ce fa masalan, kamar a misalance shi ne law taraka al-fatihati sahawan, kamar mutum ya manta suratul Fatiha bisa mantuwa, thumma raka'a, sai da bayan yayi ruku'u fata zakkara, sai ya tuna cewa ai bai karanta Fatiha ba, yana yin kabbara kawai yayi ruku'u, ya manta bai karanta Fatiha ba, ko kuma yana yin kabbara ya fara karatun sura, sai da bayan yayi ruku'u ya tuno bai karanta Fatiha ba, sai malam ya ce wa'ada ilal Fatiha, kawai sai ya miƙe ya dawo ya wannan Fatihar. Aw taraka ruku'an, ko kuma mutum ne ya bar ruku'u kawai yana sunkuyawa sai ya zarce wa sajada, ya sujjada. Thumma tazakkara fi sujudi, yana cikin wannan sujjadar sai ya tuna a ai bai ruku'u ba, sai aka ce wa ada ila ruku'u, tahi zai iya dawo ya wannan ruku'u. Aw qama lirraka'ati thaniya, ko kuma sai da bayan mutum ya miƙe zai yi raka'a ta biyu, wa tazakkara, sai ya tuna cewa annahu lam yasjud illa sajdatan wahida, bai yi sujjada ba sai ƙwaya ɗaya fi raka'atul ula, a raka'an nan ta farko.
Ya tuna cewa sujjada ƙwaya ɗaya, to sai malam ya ce fajalasa liya'atiya biha ko liya'ati biha, sai ya komo ya zauna ya wannan sujjada ƙwaya ɗayan da ya tsallake bi ba. Malam ya ce fa fi hadhihi al-ahwal wa ma ashbahaha alaihi sujud sahawan ya'ti bihi qabla salami aw ba'dahu. Yace a wannan yanayin matuƙar mutum ya dawo ya rama wannan abin da bai yi ba, to abin da zai sujjada zai yi ta mantuwa, ta rafkanuwa kenan, kabali ko ba'adi. Irin kaga kamar misalin abin da ya faru kwanaki ko, to wannan shine ga bayanin nan ƙarara ya fito. Mutum ya manta bai yi sujjada ba, in ya tuna to kawai sai ya dawo a yi wannan sujjadar. In kuma abin ya tsawaita, ga bayanin zai zo gaba. Malam ya ce wa qad qulna fi mubdilatis salah, a darasin da muka yi na cewa abubuwan da suke bata sallah, an faɗa aka ce man taraka rukunan min arkani salati sahawan, duk wanda ya manta wani ɓangare na rukunin sallah bisa mantuwa, wa amkanahu an ya'tiya bihi ata bihi, in dai yana da ikon da zai iya kawo shi, to sai ya dawo ya rama hiya wannan abin. Wa in lam yatamakkana min al-ityan bihi, idan kuma ba shi da damar da zai iya kawo shi, sai aka ce alghar raka'a, sai ya jefar da wannan raka'a dai, wa ja'ala allati taliha makanaha, sai ya zamto raka'ar da take biye da wannan raka'ar ta zamto ita ce a gurbin waccan ɗayar. Faja'ala thaniya makana al-ula wa thalitha makana thaniya wa hakaza. Yace idan mutum ya manta bai karanta Fatiha ba, ko bai yi ruku'u ba, ko sujjada ƙwaya ɗaya yayi, har sai da ya zamto babu yanda zai yi ya kawo ta, ma'ana ya riga ya miƙe ya kawo raka'a ta biyu, sai da ya kammala raka'a ta biyu sai ya tuna to ai a raka'a ta farko ma sujjada ɗaya yayi, ko kuma ruku'u ɗaya yayi, ko kuma bai ma karanta Fatiha ba a sujjada a raka'a ta farko, to abin da zai kaddara a ransa wannan raka'a ta farkon babu ita, kamar ba a yi ta ba haka take. Sai ya zamto wannan ta farkon da yake yi, a ta biyun da yake ita ce yanzu a raka'a ɗaya ake kenan. Kaga in sallah ce mai raka'a huɗu, sai dai a yi raka'a biyar, saboda guda ɗaya an jefar da ita. Idan kuma bai tuna ba sai da ya je raka'a ta uku ma, bayan ya yi zaman tahiya ya miƙe zai iyo raka'a ta uku, sai tuna ai a raka'ar farko ma kwata-kwata ba a yi bai karanta Fatiha ba, ko bai yi ruku'u ba, ko sujjada ɗaya yayi, to kawai sai ya jefar da wannan raka'a ta farkon, ya zamto wannan ta ukun da ake yi yanzu ita ce ta biyu fa, ta ukun nan ta zama ta biyu. Ko kuma sai da ya je har ma raka'a ta huɗu ya tuna cewa bai yi waɗancan abubuwa ba, bai karanta Fatiha ba, bai yi sujjada ba, guda ɗaya ya yi, ko kuma bai ruku'u bai yi shi ba, sai a raka'a ta huɗu sai ya tuno, to sai ya jefar da waccan raka'a da bai yi wancan abun a ciki ba. Daga nan sai kuma ya gina wata sabuwar raka'ar, waccan kuma an jefar da ita domin ba ta da kai. Duk lokacin da aka ce akwai farilla a cikin raka'a baka yi ta ba, har ma ka je ka kulla raka'a ta gaba da wannan raka'ar, to wannan raka'ar ba ta da kai, ka gintsile mata kai, saboda haka ba za ta je ko ina ba, sai dai ka wurgar da ita ka yi wata raka'ar. Daga bisani kuma bayan an kammala sallah sai a yi sujjada guda biyu, ƙabali ko ba'adi. To wannan shine mas'ala ta farko dangane da wannan abubuwa guda biyu. Mas'ala ta biyu shine malam ya ce idza taraka sunnatan mu'akkada, idan kuma mutum ya manta sunna wacce take mai ƙarfi. Akwai sunnoni a cikin sallah masu ƙarfi da kuma sauƙaƙa waɗanda suke marasa ƙarfi, kamar ya ce mithlu sura, kamar sura da ake karantawa ba'da al-fatiha, bayan Fatiha, kaga sunna ce. Yasa Allah ya ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ka karanta abin da ya sauƙaƙa na Qur'ani, kar ka wahalar da kanka. Amma wasu wani idan ya zo zai yi sallah sai ya wahalar da kansa, ya je ya shiga cikin Qur'ani ya ta taɓurza, ya ta ta'a ta'a, A tsakiyar Qur'ani ya rasa yadda zai yi. Aya tana jansa yana janta, wai dole sai ya karanto tsakiyar Qur'ani. Mata ya sarra aka ce maka. In dai ka riga ka karanta Fatiha, to duk surar da ka jawo kawai karanta ta. So ake ka karanta inda yake ya ma sauƙi, ba za ka sha wahala ba. Ba a kallafa ma an ce dole sai ka karanto gun da zai baka wahala ba. Ka karanta inda kake zai ma sauƙi, baka da matsala, baka da kokonto. To idan mutum ya manta sura da ake karantawa bayan Fatiha, au taraka tashahhudul ula aw sani, ko ya manta tahiya ta farko ko ta biyu, aw taraka sunnataini khafifaini fa aksara, ko kuma mutum ya manta sunnoni waɗanda suke marasa ƙarfi sauƙaƙa, sunna guda biyu ko kuma fiye da haka. Shine malam ya ce mislu an yatruka takbirataini fi ruku'aini, ya manta kabbarori guda biyu a cikin wannan ruku'u da ake guda biyu a cikin ruku'u ko sujjada. Ya manta bai yi kabbara ba da zai ruku'u, kawai yana farawa ya kama gwiwa, bai ce Allahu akbar ba, da zai dago ma bai ce sami Allahu liman hamidahu ba. Aw fi sajdataini, ko kuma wannan kabbarorin na cikin sujjada guda biyu. Aw taraka sami Allahu liman hamidahu marrataini, ko kuma ya manta bai ce sami Allahu liman hamidahu ba har sau biyu. To malam ya ce waɗannan idan aka yi su, fa innahu yasjudu lis-sahwi, to wannan kawai zai yi sujjada ne guda biyu ta rafkanuwa, ba zai dawo ya sake yin su ba, kawai sujjadu zai yi. Bayan an kammala sallar tas, kafin a yi sallama sai ya yi sujjada guda biyu. Idan ya so zai tahiya, in bai so ba kuma zai sallame. Ko kuma bayan an yi sallama ya sujjada guda biyu, in ya so ya tahiya, nan ma in bai so ba, duk malamai sun ba da wannan dama cewa za ka iya sallama, wannan tahiyar ba wajibi ba ce ba, kuma ba sunna ce mai ƙarfi ba. Malam ya ce amma man taraka takbiratan wahida, wanda ya manta kabbara ɗaya a cikin sallarsa bai ce Allahu akbar ba a wani gurbi sau ɗaya, in dai ba kabbara farko ba, aw tasmi'atun wahida, ko kuma kamanta sami Allahu liman hamidahu sau ɗaya. Malam ya ce to fa innahu la yasjudu lis-sahwi, wannan ba a mata sujjada ta rafkanuwa, li'annaha sunnatan khafifatan, saboda ai sunna ce wacce take ba mai ƙarfi ba, mai sauƙi ce, an yi rangwame a kanta. Alama qalahu al-malikiyya, kamar yadda mazhabar Imam Malik suka yi bayani. To saboda haka in abu sunna ne, sunnar ma sai ka duba ka gani menene matsayinta a cikin wannan sallar, mai ƙarfi ce ko kuma mara ƙarfi ce. In mai ƙarfi ce irin su tahiya ta farko ko ta biyu, to lallai idan in ka bari ba kai ba sai ka yi sujjada. In kuma kabbarori ne na cikin sallah banda kabbarar farko, kabbarar harama, to su waɗannan sai ka haɗa guda biyu tukunna, su za ka yi wa sujjada. In kwa ƙwaya ɗaya ce, to ba ka da matsala a cikin sallarka. Sai abu na uku, dama guda biyar ne abubuwan, to gashi mun zo na uku. Malam ya ce man zada fi salati fi'ilan min af'aliha sahawan, duk wanda ya ƙara wani abu a cikin sallah, wani aiki ne amma aikin yana daga cikin aikin da ake yi a sallah, sai ka ƙara shi bisa mantuwa. Kamar me? Malam ya ce mislu an yazida sajadatan fa akthara. Misali mutum ne zai ya ƙara sujjada guda ɗaya ko fiye da ɗaya, maimakon kai sujjada biyu sai kai sujjada uku. Aw yazid ruku'an fa akthara, ko kuma mutum ya ƙara ruku'u sau ɗaya, ya ƙara ruku'u ɗaya ko sama da haka. Aw yazidu raka'a bi tamamiha, ko ma ka ƙara raka'ar gaba ɗayanta masu kutum. Fa yaqumu al-khamisa fi salati ruba'iyya, mutum misali ya miƙe a raka'a ta a sallah mai raka'a huɗu, sai ya miƙe zai yi raka'a ta biyar. Aw yaqumu lisalisa fi salati subhi, ko kuma a sallar asuba mutum ya miƙe zai yi raka'a ta uku. Aw lirabi'a fi salati al-maghribi, ko kuma a sallar magariba mutum ya miƙe zai kawo raka'a ta huɗu. Malam ya ce faman fa'ala hadha, Duk wanda ya aikata haka, wajaba alaihi, to ya zama wajibi a gare shi an yarji'a jalisan, ya dawo ya zauna. Za a yi raka'a uku a magariba ko za a yi raka'a biyu a asuba, sai ka miƙe. To wannan miƙewa da kai ya zama wajibi mutum ya dawo ya zauna. Wa yasjudu ba'da tashahhudi wa qabla salami aw ba'da salami. Mutum kuma sai ya yi sujjada bayan ya kammala tahiya, sujjada da take ko dai ka yi ta kafin kai sallama ko bayan sallama. Waɗannan abubuwan dai ka yi su, to dole ka dawo. Idan kuma ka riga ka ƙara ba ka dawo ba, sai da bayan an yi sallama sai aka ce maka wannan sallar raka'a biyar muka yi, ko raka'a uku muka yi a matsayin biyu, ko raka'a huɗu muka yi maimakon mu yi uku, kuma ga an riga an yi sallama, to abin da za a yi kai a dawo a yi sujjada ba'adi. Daga an yi sujjada shi kenan an shafe wannan raka'a da aka ƙara. To sai abu na huɗu, malam ya ce mas'ala ta huɗu shine man shakka fi adadin raka'at, wanda ya kokwanto akan adadin raka'ar da yayi. Ka zo kana sallah sai ka manta ni raka'a biyu ne ko uku. Malam ya ce falam yadri kam sallah, mutum ya kasa gane wai raka'a nawa ya sallata, a salasan am arba'an, uku yayi ne ko guda huɗu. To malam ya ce bana alal yaqini min al aqalli, sai ya gina sallarsa akan tabbaci, amma tabbacin da zai zamto mafi karanci zai ɗauka. Idan kana kokonto raka'a biyu ne ko uku, to abin da ya kamata zuciyarka tafi tsayawa kai kawai ka ce bi kai. Wa ata bima shakkan fihi wa sajada lisahwi, kaga tunda ka ce bi kai kawai sai ka zo da biyun nan. In sallah mai raka'a huɗu ce, in mai raka'a uku ce ka ce bi kai, ko kuma sai ka ce ɗaya kai, sai ka ƙara biyu, shikenan sai kai sajjada ta rafkanuwa kafin sallama ko bayan sallama. Shine aka samu hadisi na Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayanku yana kokonto a cikin sallarsa, falam yadari a wahidatun salla am isnaini, bai sani ba yana kokonto raka'a ɗaya ya sallata ko raka'a biyu, falyaj'alha wahidatan, to inda yana kokwanton ɗaya ko biyu kawai ya mai da ita a matsayin ɗaya yayi. Wa idza lam yadri, idan bai sani ba yana tunanin isnaini salla am salasan, wai biyu yayi ko uku, to falyaj'alha isnaini, to sai ya bar zancen ukun nan ya ce kawai biyu yayi. Wa idza lam yadri salasan salla am arba'an, idan mutum yana kokonto yana ganin wai shi uku yayi ne ko guda huɗu, to ya ajiye maganar wannan hudun kawai ya kaddara uku yayi. Falyaj'alha salasan, sai ya ce a ya zamto uku yayi kawai, in ya so sai ya ci ko ɗaya. Summa yasjudu idza faraga min salatihi, in ya kammala sallarsa gaba ɗaya sai ya yi sujjada qabali ko ba'adi, wa huwa jalisun, yana zaune a zaman tahiya, qabala an yusallimu sajadataini, kafin ya sallama sai ya sujjadan nan guda biyu, yayi qabali kenan. Imamu Ahmad ne ya rawaito hadisin. Sai kuma hadisin Abi Sa'id al-Khudri ma ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi, idan dai ɗayan ku yana kokonto a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, ya manta raka'a nawa ya sallata, salasan aw arba'an, uku ya sallata ko huɗu, sai ya ce falyatrahu shakki, sai ya kori shakku daga ransa. Wal yubna ala al-yaqini, wal yubna ala mastayqana, sai ya gina sallarsa akan abin da yake da tabbaci, ma'ana sai ya mai da he gina akan yaqinin mafi karanci, kamar yadda aka yi lissafi a can, idan biyu yake kokwanto to he ya kaddara ɗaya yayi, in uku yake kokwanto biyu kawai sai ya kaddara biyun yayi. Summa yasjudu sajdataini qabla an yusallim, sai ya sujjada guda biyu kafin ya sallama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wata falala. Kar ka ga ko da a ce A ce ma huɗu kai, sai kake tunanin uku kai ko kuma hudun, sai ka dawo ka ce ukun kai. Kaga in kayi maimakon hudun biyar kai, a yadda yake a zahirance hudun kai, amma kana kokwanto cewa uku ne ko huɗu, to kawai ka yadda ukun kai. Idan kai sallar da za ta tashi a matsayin kayi biyar, to sai annabi ya baka mafita, ya ce fa in kana salla kamsan, idan sallar taka ta kasance ka sallaci raka'a biyar, to shafa'ana lahu salatahu, wannan sujjadar da kai guda biyu ta zama shafa'i, eh, kai shafa'inta. Wa in kana salla itmaman li arba'in kana tadghiman lishaytani, in kuma kana ka yadda cewa uku kai, sai ka zamto kuma ka ƙaro guda ɗaya ta cika guda huɗu, to wannan sujjadar da kai guda biyu tana dumurmuza hancin shedan kenan. Shi shedan ya tsani kai haka, in dai aka yi sujjada shedan yana baƙin ciki sosai. Ma'ana kana sujuduhu lisahwi ighadatan lishaytan alladhi sahahu, tana ɓata wa shaytan ran da rai wanda ya sa kai wannan rafkanuwar. Ka san shaytan ne yake sa wannan mantuwar ai. Duk lokacin da mutum ya higo sallah, shaytan zai zo ya ta kawo masa waswasi, ya ta tuno masa da abubuwa. Shi yasa aka ce idan ma ka manta wani abu, ka kama sallah. An ce akwai wani malami da aka bashi ajiyar dirhami 1000, ya yi rami ya binne shi a wani gu a gidansa, amma da aka zo karɓa ya manta inda ya ajiye, ya rasa yanda zai yi, kuma ga an bashi amana. To daga nan kawai sai alwala ya zo ya kama sallah. Yana fara sallar ko raka ɗaya bai ba ya tuno, yana tunowa kuma sai ya sallame, ya je ya tono kuɗin ya bayar. Sai da bayan ya bayar ya sallami wannan mai kaya, ya ce kai, Allah ya la'anci shaidan. Ya ce wai shaidan shi maimakon ya bani ne sallar nan, gwara ya tuna mun in fatse sallar. Shi da ya bar shi wannan sallar ya samu lada, gwara ya tuna masa yau ga inda kuɗin yake, shi ne kawai ai shaidan fa. Shi yasa Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, maƙiyinku ne sosai, ku riƙe shi a matsayin babban maƙiyi. To amma mu yanzu duk inda maƙiyin mu ya kafa majalisa, mu a nan muke yawancin mu. Kaga ai na ga maƙiyinka Allah ya faɗa maka ƙiri-ƙiri, amma kuma shi kana niƙewa. Yanzu fa mu ko a mutum ne aka ce wani maƙiyinka ne, za ka kana ɗan nesa nesa da shi. Amma mu ga Allah ya gaya mana ƙarar shaiɗan maƙiyinmu ne, amma mu kuma ba wanda muka ɗauka a matsayin gwaninmu sai shaiɗan. To Allah ya sauke. To saboda haka wannan shine yadda lamarin yake. To abu na biyar wanda shine kuma na ƙarshe, malam ya ce mas'ala ta biyar shine idza sallama min rak'ataini nasiyan. Mutum ne ya sallama a sallah raka'a biyu, amma bisa mantuwa ya sallama. Faman fa'ala hadha, to duk wanda ya aikata haka, wajaba alaihi an yutimma salatahu, to ya zama wajibi sai ya ci ko sallarsa, sai ya tahi ya ƙaro wannan biyan. Idza lam yutil fasla, ma'ana idan wato bai tsawaita ba, idan abin bai tsawaita ba, ma'ana in bai fice daga masallaci ba kenan, in bai fita daga masallaci ya kauce wa alƙibla ya yi zantuttuka ba, sai ya dawo ya mai da wannan sujjada a raka'a biyun, sannan kuma yi sujjada ta rafkanuwa. Wa tulul fasli miqdaril bil urfi inda ba'd al fuqaha, ya ce hi wannan doguwar wato dogon wato fita daga masallacin, dogon tsawon dadewar da ake nufi shine gwargwadon abin da malaman fiqh suka yi bayani a mazhabobi. Wa qala al Malikiyya, mazhabar Imam Malik ce inna ma yatimmu salatuhu idza lam yastadbir al qibla, zai dawo ya cika sallarsa matakar bai juya baya wa al qibla ba, aw ya takallamu kaseeran, ko kuma bai magana da yawa ba, aw ya kharuju min al masjidi, ko kuma in bai fita daga masallacin ba. Wannan shine tsawon dadewar kawai, baka juya wa alƙibla baya ba, baka yi magana da yawa ba, sannan baka fita daga masallaci ba. Ma'ana in dai aka ce limamin bai fita daga masallaci ba, to ko da waɗansu sun fita za a iya kirawo su a zuwa a abin a gyara wannan sallar, a ciko wannan raka'ar guda biyun da ba ba. Malam ya ce wa qad saha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam raka'ataini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin hakan. Shi annabi fa Ya yi hakan ne, Allah ya kaddara ya yi hakan ne ba dan a nuna cewa yana da rauni ba, so ake a koya mana, saboda ba dan bai yi ba shikenan ba za mu san hakan ba. To wata rana ya yi sallama a raka'a biyu a sallah kuma wacce take mai raka'a huɗu. Falamma zakaruhu, lokacin da sahabbai suka tuna masa, suna tuna masa, bana ala salatihi, kawai ta ya gina akan abin da ya ƙaro biyu. Fata bin rakatai ya zo da raka'a guda biyu, thumma sallama, sannan ya sallama, wa sajada lissahawi, ya sujada ta rafkanuwa guda biyu. Shine ya ba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar la'asar, ya ce salla bina sallallahu alaihi wasallam al'asara, salatul asar, sallar la'asar. Fa sallama fi rakataini, sai ya sallama a raka'a biyu. Fa qama Zulyadaini, wani sahabi ana ce masa Zulyadaini, wa qala, sai ya ce ya Rasulullah, a qusiratis salah, shin an rage sallah ne, am nasita, ko ka manta? Wai ragewa aka yi ko mantuwa aka yi? Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu zalika lam yakun, duk wannan abubuwan guda biyu da ka faɗa bai kasance ba, ban ƙara ba kuma ba a rage ba, au ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Faƙala, sai Zulyadain ya ce to qad kana ba'du zalika ya Rasulullah, to ɗayan waɗannan abubuwan ya faru. Fa qabala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nasi faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci mutane ya ce a sadaka Zulyadaini, shin abin da Zulyadaini ya faɗa haka ne? Shine duk lokacin da kaga an yi rafkanuwa ana sallah, ka ce sallan nan ta cika kwa, kai magana, amma kawai sai ku shiru, ku kuna ji in aka samu matsala sai ku tsit. Ba a yin shiru, ba a kara. Kowaye in dai kaga ya samu matsala a sallah ka tambaya. To shi kuma limamin sai ya tambayi sauran jama'a, wai jama'a, sallan nan ko akwai matsala ne? Zaka ji wani ya ce eh, ni ba dai na ji na ga kamar kaza aka yi. To kawai sai ku yi ƙoƙari ku gyara. Amma idan wani ya ce uku aka yi, sauran da yawa mutane suka ce a kai, sallan nan ta cika, to shi kenan shi ne ya rafkana, eh, ya kiɗima kenan, ya yi wani gun. Ka san ana cikin sallah mutum hankalinsa zai iya ɗaukewa ya wani gurin. Wani aka yi sallama daga sallah, inda za ka tambaye shi wai wace surar ya karanta ne, shi ya manta me aka karanta ma dama, saboda hankalin yana wani gun. To suka ce eh, an yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fatamma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma baqiya min salati, summa sajada sajadani wa huwa jalisun ba'da taslim. Bayan an cika aka yi sajada guda biyu. To wannan shine abin da musulunci ya tanadar mana idan waɗannan matsaloli sun faru. Allah subhanahu wata'ala ya sa mun gane, kuma Allah ya ba mu damar aiki da su. Kamar yadda na faɗa dai a wancan karatun na ƙarshe wanda daga hiba mu sake yi ba sai wannan, na ce wannan karatun kana nan wata ran ka haɗu da shi. Tun a wancan karatun na faɗa haka, kuma Allah da ikonsa ya ga hiran nan muka ci karo da shi, muka ci karo da shi kicif a nan masallaci. Ana cikin sallah kuma aka manta ba a yi raka'a ba, a yi sujjada ɗaya ba, har sai da aka yi sallama ma aka baje aka tuna. To kaga tunda dai ba mu samu ikon dawo da ita ba, to kaga dole sai dai a jefar da wannan raka'ar. Nan take aka zo aka kulla wata raka'ar aka yi, kuma aka yi sujjada guda biyu. To haka addini yake, ba baje sallar ake a sake wata duba, kawai sai dai a gyara wacce ta samu matsala. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya dora mu akan daidai. Abinda muka faɗa na daidai din muna addu'a Allah ya ba mu ladansa, wanda ya zamto kuskure ne kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.